Dama ya kawo mu wannan wuri mai albarka, a cikin wannan wata mai albarka, a cikin wannan gari mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai, kuma ya amfani al'umma waɗanda za mu gaya musu wannan saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala gwargwadon fahimta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله، وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan littafi. A maudu'in da ake karatu a cikin wannan sura, Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani akan hukunce-hukunce na aikin hajji, wanda kamar yadda aka sani, aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci, wanda a jerin saukarwa kuma shi ne na ƙarshe. Ba a farlanta hajji ba sai a shekara na 9 na hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da dukkan sauran rukunan musulunci guda biyar, daga kan shahadatu an la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullah, da tsaye da sallah, da ba da zakka, da azumin watan Ramadan. Duk an yi su, duk su sai da suka tabbata, sai aikin hajji ya zama shi ne na ƙarshe. Hajjin da aka taɓa yi na farko a duniya shi ne wanda aka yi kafin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa Sayyidina Abubakar ya jagoranci musulmi aka yi hajji, shi ne hajji na farko. Da haka a hajji na biyu shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma shi kaɗai ne hajjinsa a duniya gaba ɗaya, sai dai umra. Amma hajjin da manzo ya yi guda ɗaya ne tak, shi ne ake kiransa hijjatul wada, hajjin da ya yi na bankwana. Da ya yi shi ana kiransa hajjin bankwana saboda huɗubar da ya yi da irin abubuwan da ya gaya wa musulmai, wanda idan suka riƙe ba za su halaka ba, da irin haƙƙoƙi da ya ce musulmai su kiyaye, wanda daga nan kuma bayan ya dawo watan Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal ya rasu. To shi ne ƙarshe a wajen jerin saukar da rukunan musulunci guda biyar ɗin. Imani da Allah da shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne, su ne na farko. Haka sai sun tabbata sauran ayyuka suke biyowa. Bayan imani sai sallah, sai azumi, sai zakka, sannan hajji shine cikamakinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan rukunai daki-daki. A darasin da ya gabata jiya, Malam ya yi bayani akan su hajji watanni ne sanannu, Sanannu ne a gurin su Larabawa, inda dama suna yin aikin hajji, bisa cewa tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam ake yin hajji. Wannan hajji yana tafiya ana yin cikin da duk da cewa ya gurɓace, amma dai ana yin sa haka. To har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaftace shi daga dukkan wani abu wanda aka shigar na shirka. Abu ne wanda yake sananne a duk annabin da Allah ya aiko, in ya zo ya dasa wa mutane aƙida da imani da ibada, to idan ya tafi abubuwa sai su taɓarɓare kaɗan kaɗan kaɗan, sai su taɓarɓarewa har ya zamo an mamance da addini, asalin addini. Sai annabi sallallahu alaihi, Allah ya aiko wani annabi zo ya jaddada. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, sai ya zama shi Allah subhanahu wataala ya kare wannan addini nasa har zuwa tashin kiyama. Da haka Allah subhanahu wataala yake tayar da masu jaddada wannan addini a kowane karni, saboda babu wani annabi da Allah zai turo don ya zo ya jaddada wannan addini. Kuma in aka duba tarihi za a ga cewa irin wayannan mujaddadai sun faru a baya, har yanzu kuma ana samun irin wayannan mujaddadai wanda suke ƙoƙarin zaƙulo asalin addinin da Allah ya aiko manzonsa da shi don su koyar da mutane. Wani abin da ya shafi aƙida ne wanda ita ce mafi muhimmanci, da kuma ibada kanta. Kullum ita ibada bayan imani tana haɗa bawa ne da ubangijinsa. Kullum bawa ba a so ya rabu da ubangijinsa ko da misalin ɗarfat ayin. Kuma koyaushe bawa yana tare da ubangijinsa. A wannan shi yasa in ka lura da dukkan ibadan da Allah ya shirya, za a ga ana nuna maka cewa na farko ka yi ta da ikhlasi, na farko ka yi ta don Allah, ka yi yadda Allah ya ce, ka yi yadda manzonsa ya koyar. Wannan shi ne zai riƙa haɗa ka da Allah subhanahu wa ta'ala. In kuka ɗauki misalin sallah, tun daga kafin kai sallah aka ce ka shirya da me? Da yin alwala. Kaga ka tsaftace wasu ɓangarori na jikinka, ka tsaftace su, sannan ka yi niyya za ka shiga bautar Allah subhanahu wa ta'ala. In ka zo wannan bauta, tun daga kabbara, kaga za ka fara girmama Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ka girmama Allah, ka fara da lafazin Allahu Akbar. Sannan ka yi addu'o'i, du'a'ul istiftah na sallah. Bayan bawa ya yi wannan, ku shiga karatun Ƙur'ani, karanta Fatiha, karanta sura. To ana so duk abin da kake karantawa ka riƙa jin wannan abun kana girmama Allah ne subhanahu wa ta'ala. In karatun Qur'ani kake, kana fahimtar me kake faɗi, kana kuma ɗabbaka abu a aikace. Haka in ka gama karatu, me za ka yi na gaba? Ruku'i. A ruku'in nan kana girmama Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ka ga girmama Allah da me? Da gaɓoɓinka, ka sunkuya. Sannan kuma kana girmama shi ta wajen me? Tasbihi da kake. Saboda haka in ka lura da sallah har ƙarshe, sai da babu wani abu face girmama Allah subhanahu wa ta'ala a cikin. Haka in ka ji abu na ƙarshe ta ya duka biye, duk girmama Allah ne subhanahu wa ta'ala kake. To haka dukkan wata ibada, haka in yi aikin hajji, duk abin da za ka yi, in dai ka yi shi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, za ka ga ba komai a cikinsa sai me? Sai girmama Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba abin da kake yi don kanka. Duk addu'o'in da za ka yi don kanka ma, Allah ne ya umurce ka da ka yi, ka roƙe shi. In gafara ne, in wani abu ne za ka ke nema a cikin sallanka ko a cikin aikinka, duk dai umarni ne na Allah kake ɗabbakawa kake yi. To haka duk ayyukan ibada suke. Shi yasa ba a so a shigar da bidiyoyi cikinsu. Duk lokacin da bid'a ta shiga, to za ka ture sunna ce. Duk inda ka sa bid'a a cikin addini, ta ture maka sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ta raba ka da Allah kenan, ta raba ka da manzo, ta ɗora maka wani abu a gurin. Saboda ka duk ma'anonin ibada kenan, duk wata ibada in dai Allah ne shar'anta, za ga bawa yana abin nan da Allah ne subhanahu wa ta'ala, yana tare da ubangijinsa, yana mai girmama shi, yana mai jin tsoronsa. Shi yasa aka ce in kai sallah, in babu kushu'i a cikin sallan, sai zama abin da za ka samu a cikin sallan bai da yawa, bai taka kara ya karya, kai dai an barka da faɗuwa da tashi. To duk abin da za ka yi, in dai ibada ce ga Allah, to haka suke. Namun tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma tsari ne wanda yake Allah ya yi don bayinsa su koma gare shi, su samu tsira a gare shi gobe kiyama. Allah ya taimake mu. A darasin jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cewa su hajji ko aikin hajji ana yin su ne a cikin watanni sanannu. To a waye ya san watanni? Sai wanda suke wannan lokacin. A duk wanda ya yi niyya ya shiga aikin hajji, to kada ya yi wasu abubuwa, sai Allah ya hana shi wannan abubuwa. Wala rafasa, wala fusuqa, wala jidala fil Hajj. Wayannan duka abubuwa ne munana. Arrafas, kamar yadda ake fassara shi, ana fassara shi da jima'i ko duk wani sabo. Kaga idan mutum na aikin hajji, ba a so kuma ya shiga munanan ayyuka, saboda aikin hajji manzo Allah ya ce duk wanda hajjul mabrur laysa lahu jaza illa aljanna. Duk wanda aka yi aikin hajjin da babu sabo a cikinsa, yi shi daidai, sakamakonsa shine aljanna. Sannan ba a jayayya, ba a husuma a lokacin aikin hajji. Saboda haka wayanda suka biya kuɗinsu suka yi niyya, ya kamata su kashe kunnensu don su amfana abubuwan da ba a so mahajjaci ne. Kuma Allah ce duk abin da kuka yi na alkhairi fa Allah yana sane da shi, kuma zai sakanta muku. Sai Allah ya dawo wajen ɓangaren guzuri, sai ce wata zawwadu, ku nemi guzuri. Saboda haka aikin hajji tafiya ne mai wahala, musamman mu a nan wanda muke nesa da wannan guri. Akwai wahalhalu da mutum zai gamu da su. Wayannan wahalhalu dole mutum ya daure, ya rufe ido, ya cije, ya san ya sa manufarsa shine wannan aiki da Allah subhanahu wataala ya wajabta masa kuma ya bashi dama, shi yake so ya cimma. Daga yayi wannan abu da Allah ya ɗora masa, kamar yadda in lokacin azhar zai yi sallah, haka in lokacin magariba, a in lokacin azumi yayi zai yi azumi, haka in zakka yayi yana da abin da zai fitar da zakka, zai fitar da wannan tare da cewa yana son wannan dukiya, amma zai fitar da bayan. Haka shi ma wannan aikin hajji da mutum Allah ya hore masa, dubban mutane suna son zuwa, amma ba su da kuɗi, ba su iya zuwa ba. Amma kai tunda Allah ya hore maka, to ka tsarkake niyya, ka yi wannan aiki don Allah, ka kuma tafi da kuɗin halal banda kuɗin haram. Na farko da mahajjaci zai yi, tabbatar da kuɗin da zai hajjin nan na halal ne.
Kun sani Allah subhanahu wa ta'ala tayyiba la yaqbalu illa tayyiba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa inna Allah ta'ala tayyibun, lalle Allah maɗaukaki mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Ta ka tabbatar da dukiyarsa ta halarci, ta ka yayi guzuri. Guzurin nan shine ya shafi duk abin da zai yi ɗawainiya wanda zai kai shi aikin hajji. Ya shafi kuɗin jirgi, zirga-zirga, fasfot, kuɗaɗen motoci, masauki da duk abubuwan da za ka yi tafiya, ya zama duk yana daga cikin guzurinka. Sannan abin da za ka ci abinci a can da ɗawainiyar motoci da wannan unguwa zuwa wancan ko wannan ɓangare ayyukan sha'air, wurin da ake ayyukan hajji gurare daban-daban, ya zama cewa kana da guzurin da za ka iya yi. Da haka Allah ya umarci mutane da su yi guzuri. An ce wannan aya ta sauka ne akan wasu mutanen Yaman, sukan tafi ba guzuri, sai su ta zama wa nauyi a mutane. To sai Allah ya sauko da wannan aya ya ce ku yi guzuri, ku nemi guzuri. Fa inna khayra zadi at-taqwa. Allah ta mafi girman guzuri, mafi alkhairin guzuri shine takawa tukun, wato sa tsoron Allah a cikin wannan aiki, cikin wannan tafiya mai nisa da ayyukan da za ka yi masu abin mabambanta daban-daban daban, a sa tsoron Allah a cikin wannan aiki. Sannan abin da ya sa aka ce ku nemi guzuri, sananne ne a wajen sahabbai, kullum su sun dogara da Allah, suna ganin roƙon wani ma wani abu kamar mai da al'amari ne zuwa ga wani Allah, kamar rage tauhidinsu. Shi sa wani ko da bulalansa ne ta faɗi yana kan doki, ba zai ce ka miƙo masa ba, sai ya sauka ya ɗauki kayansa, saboda yana ganin kamar ya dogara da wani ba Allah ba. Wannan shine manufar aka ce mutane su yi guzuri. In kai guzuri isasshe wanda zai kai ka ya dawo da kai ba tare da ka nemi taimakon wani ba ko ka je bara gurin wani ba. Abin da ka tafi da shi, tabbatar da abu ne wanda ke isasshe, saboda kar ka ma ɓata. Suna ganin neman taimako a gurin wani kamar ɓata tauhidin mutum. Da haka ba sa son wani abin da zai ɓata musu tauhidi. Wannan haka mu ma ya kamata mu zamo. Duk wanda Allah ya hore masa ya yi ƙoƙari ya nemi guzuri, kuma wannan guzuri wanda zai kai shi ya dawo da shi duk wasu ɗawainiya da ake buƙata, ya zama cewa yana da abin da zai yi ba tare da ya ƙuntata wa kansa ba. Sai Allah ce wattaquni ya ulil albab, ku ji tsoro na ya ku masu hankali. Kun ga sai aka keɓance masu hankali, saboda kullum musulunci yana magana ne da masu hankali. A wanda bai da hankali ba a ma ɗora masa yi bari ba. Mahaukaci da yaro ƙarami, shi sa Allah subhanahu wa ta'ala baya wajabta musu wani aiki. Kamar mahaukaci ko ya yi ma aikin a lokacin da bai da hankali, aikin bai yi ba. Yanzu mahaukaci dan ya yi sallah ko ya yi azumi, sallan ba ta yi ba, saboda bai san abin da yake yi ba. Hankalin nan shi ne Allah yake ɗorawa masu shi su yi abu. Kuma wannan aya za mu iya fahimta a mafhumin da mafhumin mukhalafa shine wanda bai da hankali baya tsoron Allah. Haka ne? Inda Allah ce ku masu hankali ku ji tsoro na.
Ina wanda ba ji tsoro fa hankalinsa ragegge ne. Domin hankali shine ka san abin da zai amfane ka, ka guji abin da zai cutar da kai. Haka ne? In aka maka dafi ba za ka sha ba. Me yasa? Saboda ka san zai cutar da kai. Amma ya ka maka magani fa, za ka maka kunun zaki ko fiya wata, za ka sha. To ashe kaga amfanin hankali ke ya hana ka duk wani abin da zai cutar da kai. Wannan shi ya nuna mana Allah ya sifanta wasu mutane ya ce su kamar dabbobi suke. Kai, Allah ce ma gara ma dabbobi da su. Kaga mutane ne fa. Allah ce wani kan zarana.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم آذان لا يسمعون بها ولهم أعين لا يبصرون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa laqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Allah ce hakika mun halitta wutan jahannama da yawa daga cikin wasu mutane da aljanu, su ne kafirai, su ne kafirai, kafiran mutane da kafiran aljanu. Allah ya halitta wutan jahannama su. Me yasa? Allah ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba sa fahimta. Ga gaskiya a fili karara amma ba sa fahimta. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idan duda suna ganin gaskiya ga ta ƙwalo-ƙwalo a gabansu amma ba sa fahimta. Walahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa kuma ga kunnuwan suna ji amma ba sa jin gaskiya. Da zarar sun ji gaskiya sai su toshe kunnuwansu. Sai Allah sifanta zai ce su nan kamar dabbobi suke. Allah ce ulaika kal an'am, waɗanda masu irin wannan sifa kamar dabbobi suke. Allah ce balhum adall, sun fi dabbobi ma ɓata, gara dabba. Domin dabba idan makiyayinta ya mata tsawa, ko da za ta je wurin ta'adini za a ga ta yi baya, kaga ta fahimci abin da yake yi. Amma su Allah yana cewa ku yi kaza, ku bar kaza, amma ba sa yi, ba sa bari. Saboda haka sai Allah ce dabbobi ma sun fi su. Me yasa? Saboda ba su yi amfani da hankalinsu da Allah ya ba su da basirarsu. Sai zama kuma gana anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum. Ya zama idansu da jinsu da kunnuwansu da ganinsu bai amfane su. Saboda me? Iz kanu yajhaduna bi ayatina, tunda suka zama suna jayayya, suna ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To na kullum mai hankali shine ya kalli abin da zai amfane shi ya aikata, ya kalli kuma abin da zai cutar da shi ya nisance shi. Wannan shine hankali yake gwada. Duk mutumin da zai abin da ya san zai cutu kuma da gangan, kamar suka ɗauki hannu ka sa a cikin tafashashen mai kana gani, kuma ka sani kana gani, ba ya mutane su ɗauke ka, kai da kanka ka ɗauka, ba wai tura ka aka yi ba, ba wai kwaskon ne ya rushe ya zo ya same ka ba. Da hannunka kawai ka ɗauka, ka sa ana ka je gurin mai kosai tana tuya, ka ce bari sa hannuna in ji ya wannan man tafashe yake, ya yanayin zafin sa yake. Akwai hankali a nan? To haka duk wanda ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin abin da Allah ya aiko manzonsa da shi, hankalinsa ba shi da hankali, cikakken hankali, ya zama kamar dabba. Allah tsare mu. To shi ne anan Allah subhanahu wa ta'ala ke jawo hankalin masu hankali su yi takawa, su ji tsoron Allah. Shi ne anan mala yake ta'aliki akan wannan aya, yake cewa ai yajibu an tu'azzimu al-ihrama bil hajj. Yace wajibi ne ku girmama aikin da kuka yi harama na aikin hajji, ku girmama shi. Wa khususan alwaƙi fi ashhuri, musamman wannan aikin hajji da ake yi a waɗannan watanni guda 3 ko guda wata 2 da kwana 10 na aikin hajji. Wa tasunuhu an kulli ma yafsiduhu aw yanqusu. Kare wannan aikin hajjin da za ku je, in kun je, daga dukkan abin da zai ɓata shi ko ya rage masa kima ko ya rage masa cika. Kun yi aikin hajji amma bai cika ba, to ku yi ƙoƙari ku mahajjata ku kare aikin hajji. Min ar-rafasi wa huwa al-jima' wa muqaddimatu al-fi'liya wal qawliya. Ku kiyaye ga duk wani abin da zai ɓata muku haji ta hanyar kusantar iyali ko kuma shimfiɗa kafin abin na maganganu ko na aiki yayin da mutum yake aikin hajji. Saboda haka idan mutum yana aikin hajji, to an hana shi kusantar iyalinsa ko da sun je aikin hajji tare, ko wasu maganganu da suka shafi saduwa ko wani aiki. Kace kususan inda nisa, musamman a wajen mata, ya hadurna hunna aw ko bi hadratihinna, a yayin da aka haɗu ko a rumfa ko a tanti da mata da maza. To a kiyaye irin wayannan maganganu wanda za su jawo a tayar da sha'awa, balle ma ya kai ga faɗawa cikin mummunan aiki. Wal fusuq, su kiyaye dukkan wani aiki mummuna. Wa huwa jami'ul ma'asi, shine mai nisantar saba wa Allah a cikin wannan aiki na hajji. Kamar yadda aka sani, dukkan wani mummunan aiki haramun, kuma akwai wuraren da kuma haramci yake ƙara ƙarfi fiye da wasu gurare. A wurin hajji, a aikin hajji ya fi muni, kamar yadda munanan ayyuka a cikin sauran watanni suna da muni, to haka kuma suna ƙara muni a wannan wata na Ramadan. Musulmi su guji aikata munanan ayyuka, su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma daga cikin abin da ake so mahajjaci ya nisanta, akwai wasu ayyuka da ake ce da su mahaduratul hajj, ayyukan da aka hana duk mutumin da ya harama da hajji, to haramun ne ya aikata su. Idan kana cikin aikin hajji, to ka kiyaye waɗannan mahazurat. Wanne ne mahazuratul hajji? Suna da dama. A taƙaice za mu faɗi wasu a nan a taƙaice. Daga cikin mahazuratul hajji akwai sa ɗinkin gida ga namiji, ka sa wannan irin wannan kaya, ko ka sa babban riga, ko ka sa wata alkyabba. A'a, dole ya harama da aikin hajji An hana shi sa wa'annan kayayyaki. Haka idan mata ne, su kuma an hana su sanya rufe fiska da sa niqabi da sa safar hannu. Duk wanda ta yi harama da aikin hajji, an hana ta kuma rufe fiska da sa safar hannu. Daga ciki akwai wannan sa turare. Sa turare an hana ma'aikacin hajji wanda ya harama da aikin hajji ko umra ya shafa turare. Kuma an hana shi yanke farce. In ka yi harama da aikin hajji, to ba za ka yanke farce ba. Haka an hana mai aikin hajji har yanzu kusantar iyali kamar yadda muka faɗa. Kuma an hana shi dukkan wani aiki mummuna. Kuma an hana shi neman aure in yana cikin aikin hajji. Ya je ne mai samu wata bazawara ko wata budurwa yana aikin hajji, ya ce yana son ta da aure. Wannan an hana mai aikin hajji, haramun ne haka. Ko kuma ya ɗaura auren wani, cewa ne na auren maka wance. Duk wannan an hana mai aikin hajji. Daga cikin abubuwan da aka hana mai aikin hajji bayan neman aure akwai ta'arrudu da saidil barri. An hana shi kuma ya yi farauta, ya farauci, ya kashe wata dabba ko wani tsuntsu a yayin da ya harama da aikin hajji, ko ya yi umarni, shi bai yi ba amma ya yi umarni a wani, ko kuma ya taimaka masa, wani ya koro wata dabba shi ya tare masa, ya ba da gudunmuwarsa. Da duka wayannan ana kiransa mahzuratul hajji. Yin su haramun ne ga wanda ya yi harama da aikin hajji, ko ma ba shi ya yi ba amma an yi domin sa, ko an yi domin sa, ba shi ya ba amma an yi domin sa ne don a ba shi naman ya ci. To haka cin abin da aka yi farauta ɗin duk an hana mutumin da ya harama da aikin hajji ya ci. Ba kai kai ba, amma an yi saboda kai, to bai halatta ka ci ba. Wannan duka umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma aikin hajji yana ɓaci kwata-kwata. Wani abubuwa idan sun faru, akwai abubuwan da za ka yi waɗanda zai ainihin yi maka jaburin abin da ka rasa. Amma abin da yake ɓata aikin hajji kuma shine mai kamar kusantar iyali ko kuma barin wani rukuni daga cikin rukunin hajji. Ina fata na fahimta. Wanne ne rukunin hajji? A cikinsu akwai niyya, akwai niyya, sannan akwai tsayawa a Arfa, sannan akwai tawaful ifada, sannan akwai almubit bi Muzdalifa. Wayannan su ne rukunan hajji guda huɗu. Ta haka wajibi ne a alhaji ya kiyaye. Sai malai ci gaba da cewa wa huwa jami'ul ma'asi wa minha al-mahzurat al-hajji wal jidali wa huwa al-mumaratu wal munaza' wal mukasaba. Daga cikin wayannan abubuwan da aka hana alhaji yi ne yawan musu, ai ta musu, musamman ma yanzu lokacin siyasa in ta gabato, in an je aikin hajji sai ka ga wasu duk sun shagaltu da musu akan siyasa.
Wajibi ne mutum ya mai da hankali akan abin da ya kai shi, kar ya damu da siyasa ko wata jam'iyya ko wata ƙungiya ta siyasa. Mutum ya mai da hankali akan abin da ya kai shi, domin manufan aikin hajji shine ne azzillu wal inkisaru lillah. Dukkan ibada wanda hajji tana ciki shine mutum ya risina, ya miƙa wuya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kullum ibada abin da take nuna mana ke, mutum ya zama ya kaskantar da kansa, ya miƙa wuya, ya sunkuya, ya miƙa komi nasa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine manufan aikin hajji. Wattaqarrubu ilaihi bima amkana min alqurba. Mutum kuma ya nemi duk abin da zai kusanta shi da Allah ta hanyar aikata duk abin da yake iyawa, wanda wannan abin zai kusanta shi ga Allah. Wato na nau'o'in ibada, karatun Alkur'ani ne, azkar ne, a nafilfili ne, dawafi ne, dukkan wa'annan ayyuka ayyuka ne da ake kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mahajjaci abin da ake so shine yayi duk wani abin da zai kusanta shi daga a kusanta zuwa ga mahaliccinsa. Sai malai ci gaba da cewa a wata nazu an muqarafati sayyi'a, kuma ya tsarkake kansa ta hanyar nisantan dukkan munanan ayyuka wanda za su ɓata masa hajji. Ya ce fa innahu bidhalika yakunu mabrura. Idan ya tsarkake yayi abubuwansa don Allah, to nan ne fa hajjinsa zai zama hajjin mabrur, wanda manzo Allah ce bayi da sakamako sai aljanna. Wa hadhihi al-ashya wa in kanat mamnu'a fi kulli makanin wa zamanin fa innaha tagluzu al-man'i anha fil hajj. Ayyukan da aka ce kar mai hajji ya yi su munana, ya ce wayannan ayyuka duk da cewa a kowane lokaci da kowane zamani a kowane gari wayannan ayyuka munana ne, ba a son su, kuma nan sun fi muni a lokacin aikin hajji. Ya ce wa'alam annahu la yatimmu at-taqarrubu ila Allah bi tarki al-ma'asi hatta yaf'alu al-awamiri awamir. Kuma ya ce ka sani ya kai ɗan uwa, kusanta zuwa ga Allah da barin saɓo bai isa shi kaɗai ba, dole sai me? Sai ka aikata umarni. Ana kusanta ne da Allah ta hanyoyi guda biyu: da yin abin da ya umarni, da hannuwa da abin da ya hana. Da hani da umarni duka su ne abubuwan da ake kusanta zuwa ga Allah da su. Hannuwa, in muna tunawa mun sha jin labarin wanda Allah zai sa su a inuwa a ranar da babu inuwa sai inuwa da rashin. Wani ya yi tawassuli ko kuma wani ina wani dalilinsa ko dalilin yi masa wannan tagomashi shine barin saba wa Allah. Sabo ya dun faro shi kuma ya samu dama ya aikata wannan sabo 100%, ba abin da zai hana shi sai tsoron Allah, sai tsoron Allah kuma ya hana shi. Saboda haka ashe barin saba wa Allah aiki ne wanda yake kusanta bawa zuwa ga Allah, ko yake kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, har Allah ya so shi ya gafarta masa zunubansa akan wannan barin da yi. Kamar yadda aikata aikin ƙwarai yake sa Allah ya so bawa, to haka barin mummunan aiki shi ma yana sa Allah ya so bawansa, ya karɓe shi, ya girmama shi a ranar da yake da buƙatan wannan sakamako da girmamawa a wajen Allah. Shi ne Allah ce wa mata ba domin kari ya alamu ba.
Duk abin da kuka aikata na alkhairi, ku sani Allah yana sane da shi. Sai malam ya ci gaba da cewa, wa hada yatadammanu gayat al-hassi ala af'al alkhair. Da Allah ya ce ku yi guzuri, ko kuma duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah yana sane da shi, ya ce wannan kuma yana nuna mana ne kwaɗaitarwa ga dukkan ayyuka na alkhairi, inda Allah ya sani kuma zai yi sakayya a kai. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, Allah kuma zai yi sakayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ittaqullaha walau bi shiqqi tamr. Ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokin Allah, ku kare kanku daga azabar Allah, ko da ta hanyar ba da sadaka da tsagin dibino ne. Saboda kar mutum ya raina duk wani aikin da zai yi na alkhairi. Sannan kuma khususan fi tilkal buqa ash-sharif, musamman a wannan guri mai daraja shine Makka. Guri ne mai daraja ta ɗaya a duniya gaba ɗaya, babu wani gurin da ya kai shi daraja. Kamar yadda Allah ya daraja shi, kai ma in Allah ya kai ka, kai ƙoƙari kai ma ka amfanu da wannan darajoji da suke wannan guri. Wa innahu yanbaghi tadaruku ma amkana tadaruku fiha. Haka idan Allah ya kai ka, kai ƙoƙari ka ribanci duk wani abin da kake ganin za ka samu lada a wannan guri, duk abin da za ka iya. In salatin, in azumi ne za ka riƙa yi, in siyami, in sadaka, ɗawafi ne, da kuma ihsanil qawli wa fi'li, kyautata bayan Allah. Wannan kyautatawan ta hanyar baki ne, ka gaya musu abin da ya dace, abin da ya kamata su yi da abin da ya kamata su bari, ko kuma na aikace. To duk wanda ya je aikin hajji ana buƙatar sa yi waɗannan don hajjinsa ya zama cikakke mabrur. Sai malam ce, summa amara ta'ala bit tazawwudi li hadha safar al-mubarak. Sai Allah ya umurni da min guzuri don wannan tafiya mai albarka. Wa inna tazawwuda fihi al-istighna'u 'anil makhluqin. Domin guzuri a wannan tafiya yana nuna maka ka wadatu da halittu, baka buƙatan ka roƙi wani. Wal kaf an amwalihim, ba ruwanka da wani dukiyan wasu, ka je kana neman su baka wani abu. Su'alan wastishrafan, yana roƙo ko kuma yana musu fadanci, kana ɗaga musu hannu, kana girmama su don su baka wani abu. Saboda haka ana so dukkan mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Da haka aka ce ka nemi guzuri, ba da sai ka je ka nemi dukiyar wani. A jawabin ikisari minhu naf'un wa i'anatun lil musafir. Mutum ya yawaita guzuri, akwai amfani da kuma taimako ga shi matafiyi ko matafiya. Duk wanda zai tafiya, bai zama yana guzuri. Wa ziyadatu qurbatun li rabbil alamin. Kuma akwai ƙarin neman kusanta zuwa ga Ubangijin halittu gaba ɗaya. Hatta abun hannun mutane ma baka so, baka damu da shi ba. Ka wadatu da abin da Allah ya baka, kaje da shi, da shi za ka yi amfani, ba za ka nemi wani ya baka kwabansa. Mala ce wa hadha zad al-muradu minhu iqamatu dunya bulgatan wa mata. Ita wannan guzuri abin da ake nufi da shi shine mutum ya tsaya da kafafunsa, in zama yana da guzuri. Burga shine guzuri. Haka kayayyakin da za ka yi amfani da su, ya zama ka yi iya ƙoƙarinka ka kare neman wani abu na a gurin wani.
Saboda ka dukkan al'amarinka ya tare wajen Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Sai ma da cewa amma zadul haqiqi al-mustamir naf'uhu li sahibihi fi dunya wal ukhra wa huwa zadut taqwa. Amma guzuri na hakika wanda ya fi wancan, wanda kuma amfaninsa yake dogewa ga mashi tun daga duniya har masa lahira, wa huwa zadut taqwa, shine guzuri na takawa, allazi huwa zadu ila daril qarar, wanda shine guzuri wanda mutum zai tafi da shi zuwa gida na tabbata, shine gidan lahira. Wa huwa musul akmali ladha, wanda wannan guzuri na takawa shine zai kai bawa zuwa ga cikakken jin daɗi na rayuwa ta har abada. Wa ajallu na'im da'imun abada, kuma zai kai shi ga ni'ima dawwamammiya ta har abada. Wato guzurin takawa shi zai kai bawa wannan musulmi. Yace wa man taraka hadha, ko man taraka hadha zat wa huwa munqadimun bihi alladhi huwa aradahu li kulli shay. Duk wanda ya bar wannan guzuri na takawa, to fa wannan in yi wasa garinsa zai yi ruwa, kaɓarsa za ta yi ruwa, domin zai zamo ya bijirar da kansa zuwa ga dukkan wani sharri. Mana duk wanda bai ji tsoron Allah ba, to fa menene gabansa, ina ya dosa? Zuwa ga halaka, domin zai iya faɗawa kowane sharri. Tsoron Allah shine linzami. Duk abin da bawa zai tuno ko yake so ya yi, in ya tuna azabar Allah, in na bari ne sai ya bari. Haka kuma abin da zai yi na alheri, in ya tuna ni'imar Allah sai ya zaburar da shi ya ƙara. Da haka wanda duk bayi da jin tsoron Allah kuma zai yi komai. Shi sa hadisi yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Zala ce mazinaci ba zai yi zina ba a lokacin da yake da imani, sai ya zama zero, imaninsa ya zama zero, ba shi da imani, sannan zai je ya yi zina. Ko kuma ɓarawo ba zai sata ba sai ya zama ba shi da imani, imaninsa duk ya fice, ya zama zero, ba shi da imani. Amma inda a lokacin zai tuna azabar Allah akan wannan aiki da zai yi, to zai ja baya, zai fasa. To rashin imani, imanin ma ya tafi. Don haka ce mutum imaninsa ya tafi, to yaushe zai tuna azaba ko ni'ima? Ba shi da wannan. Da haka mala yake cewa duk wanda ya bar wannan guzuri na takawa, to fa ya fuskanci fadawa cikin kowane irin sharri, kuma ba zai samu daman shiga gidan masu takawa ba, tunda shi ya zaɓi kishiyar takawa. Mala ce wannan kuma fa haza madhul littaqwa, wannan kuma yana nuna cewa akwai yabo ga takawa da kuma masu takawa. Allah subhanahu wataala yana yabon kanta takawa kuma ya yabi masu ita. Inna Allah yuhibbu allazina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Summa amara biha ulul albab. Saboda kuma Allah ya umurni ga masu hankali cewa su aikata takawa. Ai ya alal uqul al-razina ittaqu rabbakum alladhi takawahu a'zamu ma ta'muru bihi al-uqul. Ce ya ku masu hankali, ku ji tsoron Ubangiji, ku girmama Allah subhanahu wa ta'ala, ku ji tsoronsa, wanda wannan takawa ita ne take raya zukata. Wa tarkuha arrazina, Barin takawa kuma lalacewa ne, taɓarɓarewa ne. A ya ce wa tarkuwa dalilun alal jahali wa fasadin ra'i. Mutum ya bar takawa ya fada kishiyanta, a nan yana nuna jahilcin bawa da kuma mummunan tunaninsa. Tunaninsa ya lalace, ya zama akasi. Sai malam ya ci gaba da cewa Allah subhanahu wata'ala yana umurtan bayinsa cewa laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Wato ku alhazai kenan. Allah ce babu laifi a kanku idan kun je aikin hajji. Idan mutum yana da wata sana'a da zai ya samu kwabo ko ya samu riyal, to babu laifi ne. Kasuwanci ne, wata sana'a ne, amma ba wanda za ta shagaltar da kai ga aikin da ya kai ka ba. Ya zama kana da lokaci, ka samu wani lokacin da za ka yi wannan sana'a don ka samu guzuri na dawowa, to Allah ce babu laifi ga mahajjata su nemi hanyoyin samun kuɗi da za su. Za ga wasu suna aski, suna abubuwa da yawa da wanda za su samu kuɗi. To wannan daidai ne. Allah ce babu laifi ku mahajjata ku nemi falalan Ubangiji. Wannan yana nuna mana cewa dukkan aiki na ibada bai hana mutum ya yi, ya nemi abin da zai rayu da shi ba. Kun ga ta ranar Juma'a ma ba a hana mu aiki ba. Kawai abin da aka ce mana, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. In aka kira sallah a ranar Juma'a, Allah ya ce ku tafi zuwa ga sallah. Ku bar duk abin da kuke yi, mai ofis ya rufe, mai aji ya rufe, mai shago ya rufe, duk wani abin da kake yi ya shiga ciki. Duk wata yarjejeniya wanda za a kulla tsakaninka da wani a wannan lokacin wajibi ne ka rufe sai an idar da sallah. Ma ya idar da sallah, Allah ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. Amma idan aka idar da sallah, kowa ya tafi ya koma inda yake sana'arsa. Ga wannan hani sai aka kuma umarni bayan hani. Wannan yana nuna mana halal ne kowa ya tafi kasuwa, wanda yake da kasuwancinsa da dukkan irin sana'ar da mutum yake don ya samu wani abu, to ya tafi bayan an idar da sallah. Amma yayin da aka kira sallah haramun ne. Da haka wannan duka Allah yana nuna mana hanyoyi ne na yadda za mu tsira a wajensa gobe kiyama. Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi a gare ku ku nemi falala daga wajen Ubangijinku, shine arziki. Mai sana'a yayi, mai kasuwa yayi a aikin hajji, ba laifi ba ne. Fa iza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Allah ce idan kuka gangaro daga Arfa, fa iza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Ku ambaci Allah a nan mash'ar al-haram. Wato mash'ar al-haram shine ƙarshen harami. To in kun zo nan, wato bayan alhazai sun taso daga Arfa, sun zo sun kwana a Muzdalifa, to washe gari shi ne za su tashi su tafi abu. Wato za ku zauna a nan mash'aril haram har alfijir ya keto. Ku ta yin addu'o'i kuna ambaton Allah wanda Allah ya aiko manzonsa da shi.
Ba zikiri na rudu ba, zikiri wanda Allah ya umarci bayansa, irinsa ake so bawaye. Fazkurullaha inda al-mash'aril haram, ambaci Allah da yawa a wannan guri mash'aril haram. Allah ce wazkuruhu kama hadakum, ku ambaci Allah da yawa saboda ya shiryar da ku. Wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin, wanda da can kafin Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam kuna daga cikin batattu. Duk abubuwan da kuke babu shirya, babu shirya daga wajen Allah. Kawai abin da aka samu ana yi a gargajiyance shine ake yi. A Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu, kuma Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantar da. Ana nuna mana lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai duk Allah ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Ko ta sama za ku
بسم الله وبه نستعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum, fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce ga tambayarsa kamar haka, ko tambayarta kamar haka. Ta ce ni ce na taɓa tsintan kuɗi na ta cikiya a lokacin, amma ban samu mai shi ba, sai bayan na kashe sai mai shi ya fito. Ta ce na ba ta kuɗinta, sai na ce mata mun haɗu da wata ta ce min nata ne kuma na ba ta, saboda na ji tsoron masifaffiya ce. Ta ji tsoron kar ta kai ta ƙara wajen headmaster, shi ya sa na faɗi haka. Yanzu kuma ina son na biya ta kuɗinta, amma ina tsoron kar ta ce min ɓarauniya. Shi ne na ce zan iya mata sadaka da kuɗin ko malam ina neman ƙarin bayani, amma kuɗin ma ba mai yawa ba.
To, ai, tunda da kin samu mai kuɗi, ai bata shi ne bi sauƙi. Ai ba wani abu ba ne ba, tunda kin bata ai batun baro ne ba ta taso ba. Mutum ne ya jefa da kayansa, zai ta masa bayani cewa dama ni abin da za tsoron ki na ji. Shi kenan ta bayar shi sai ta bayar mata kayanta. Ai ba wani abu rikici, duka ana yi abu ne saboda Allah. In dai ta san saboda Allah ne da wataƙila ta yi ne ta cinye. Ko?
Ta ma kashe.
Yawwa. To amma wani irin cikiya ta yi, a ta ta yi cikiya wajen shekara guda.
A ba ta ce shekara ba, ta yi cikiya ba ta samu mai shi ba.
To ita cikiya tana da ƙa'idodin da akwai inda ya kamata ka yi cikiya ɗin. Inda ake zaton ko ake ƙarfafa zaton a nan za a iya samun mai kaya, a nan ake yin cikiya.
A makaranta ne, a makaranta ne.
Yawa, to a da makaranta za ta yi cikiya. Abu ya ka tsince shi a tasha, sai ka zo nan kana cikiyar mai shi a nan. Kaga ba lallai ne ka samu mai shi ba. Amma yana nan ka tsinta, ka zo nan kana cikiya, ka zo sau uku, sau huɗu, sau biyar, wataƙila za ka samu mai shi. Saboda haka abin da ya fi kawai ta ba ta mai mata kuɗinta, ta ba ta haƙuri. Shi ne fiye kukuta. In kuma tana ganin zai jawo wani rikici, to ta yi mata wani abu na alheri da shi, ta ba ta su ta hanyar ba ta nuna mata cewa ta dawo mata da kuɗinta ba. Ita dai aniyarta Ga abin da ta yi niyya, za ta dawo mata da kuɗi.
Sai ta sayi wani abu.
Yawwa, sai ta mata alheri da su kuma kuɗin, ko ta ɗan ƙara ma wani abu a kai. Inda za ta kuɗin 5,000 ne, sai ta ɗan ƙara 1,000 a kai, ya ta ce mata na miki alheri, ki sha ruwa. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Allah ya sa haka, amin. Malam, muna sallah ne a masallaci. Sai wasu suka shigo a makare suna ta haye kanmu. Wasu kuma suna ta wucewa ta gabanmu. Hakan yana da kyau ko bai da kyau?
Assalamu alaikum. Idan ana sallah baya daidai ba ne mutum kuma ya shigo yana ta tsallaka mutane. Ko da a cikin sahu ma mutane suna zazzaune, an hana ka zo kana ratsa, kana keta mutane, kana keta, sai ka je sahu na can gaba. Ka zauna inda ka samu. Ballantana ma mutane suna cikin sallah. To sannan abu na biyu, su kuma har yanzu watakila su sun hango wata ƙofa ne. To ya kamata har yanzu wajen yin sahu a riƙa daidaita sahu, na gaba ya cika, na biyu ya cika, na uku ya cika, har zuwa ƙarshe. Kaga irin wannan yanayin bayan da mutum zai zo kuma ya tsallaka mutane ya ce zai je ya samu sahu. To wannan ta ɓangare guda biyu kenan. Su masu yin sallah tabbatar da suna cika sahu. Sannan kai da ka zo a makare, ba daidai ba ne ka tsallaka mutane ka ce sai ka je inda wani gurin da kake so ka tsaya ko ka yi ajiya a can. Wannan duk ba daidai ba ne. Wataƙila ya ajiye sallarsa ne ko hularsa ko wani abu, duk wannan ba daidai ba ne. So wanda ya zo masallaci ya samu guri ya zauna. Akwai wannan ɗabi'a da nake ga wasu da yawa suna yi a masallacin Juma'a, sai mutum ya ajiye sallarsa kuma ya koma gefe. To me kenan? Wanda ya zo da wuri ka hana shi zama, kai kuma ka koma wani guri, ka tare guri biyu kenan. Wannan ba daidai ba ne. In zaka me hana to ka zauna a gurin da ka ajiye a masallaci? Me bambanci inda ka zauna da inda ka baro din? Saboda kan mutum ya zo masallaci, inda ya samu ya zauna. Saboda haka ba daidai ba ne ka je ka ajiye ka kama guri, alhalin wani ya zo da wuri kuma ya samu, kai kuma kana can kana wani abun ka daban. Ya kamata mu riƙa girmama junanmu, mu riƙa girmama addinin Musulunci. Addini ya baka dama in ka samu guri ka zauna, amma ba ka kame ba. Handama ke hatta har a masallacin masu an yi handama, komai dai sai ya zo kai ka yi handama, ka riƙe can, ka riƙe can, kai kaɗai kana da guri biyu kenan. To haka wala ka in duk inda mutum ya zo kuma a masallaci ya zauna, ba daidai ba ne riƙa tsallaka mutane.
Ba kama guri.
Ba kama wani guri. Kama gurin ka ka zauna shi ne ka kama guri, amma in baka kama baka zauna ba, to wani guri ka kama? Haka ake, kowa sai ya aiko sallah sai zo ya zo ya ajiye masallaci. Masallacin haka ne, masallacin wani kowa ne, baitu kullu mu'min, gida ne na kowane mumin. Haka ba daidai ba ne kai ka zo ka kame guri ka ce kai sai kai a kan me. Saboda haka kuma ba daidai ba ne mutum ya riƙa zuwa yana tsallaka mutane. In ka samu ka zo sai ka tsaya inda ka samu guri, ba kai ta tsallakawa ba. Kuma har yanzu mutane ba daidai ba ne su riƙa barin fili a tsakaninsu, tsakanin sahu da sahu. Kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku cika sahu, ku daidaita sahu, kafafunku da kafaɗunku su riƙa haɗuwa a sahu. Kuma yana cewa rashin haɗa sahu yana kawo ma raba kanku. Annabi yana cewa la tusawwunna suhuf aw la yukhalifanna Allah qulubakum. Ko dai ku daidaita sahu in kun zo, ko kuma Allah ya riƙa saba zukatanku. Wataƙila ma shine dalilin da zama musulmi kullum ba su da haɗin kai a saboda irin wayannan abubuwa.
Wasu abubuwan ƙanana ne muna ganin su don ba komai ba, sai su mana illa ba mu sani saboda munin su. Duk wani abu da kaga Annabi ya hana, in baka bari ba zai zama ka illan da za ka yi da na sani. Wani yana ci da hagun ne, Annabi ya ce masa kada ya ci da hagu, saboda girman kai ya ɗebe shi, sai ce ba zai iya ba, ba zai iya ci da hannun dama ba. Daga nan Allah ya kanye hannunsa, hannun bai sake amfani ba saboda sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kamata kowa ya kiyaye wayannan dokoki ne na kowa da kowa. Masu sahu a daidaita sahu, cika na farko a cika, na biyu a cika, sannan a zo na ƙarshe. Saboda haka wanda ya zo kuma sai jona daga inda ya samu guri. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Malam, akwai wanda suka aiko sadaka ma marayu. Akwai Hajiya Faridu ta aiko ₦5,000 ma marayu. Akwai Alhaji Rabilu Ali ya aiko ₦20,000 a marayu. Akwai kuma da suke neman addu'a. Wannan ita tana neman addu'a ne yaranta Allah ba su miji na gari da kuma shiryar da su. Wannan kuwa tana neman addu'a ne ita ma mijinta ne ya tafiya ba gari sama da shekara 2. A taya ta da addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. A wannan kuma ita ma tana neman addu'a ne Allah ya ɗora mata lalura na fitsari, ko ya ɗora masa lalurar fitsari. Za shi da addu'a Allah maɗauki sarki ya yaye masa. Akwai kuma malaman LEA guda 30 da wata 2 ba a biya su albashi ba, su ma suna neman a taya su da addu'a Allah ya kwata musu hakkinsu. Alhaji Ibrahim Gambo shi ma aiko ₦3,000 a marayu. Yawa akwai masu neman aikin ɗan sanda, su ma dai suna neman addu'a.
Ko a ba masu bayan da warewa ba kuma masu neman addu'a.
To masu wanda suka ba da sadaka saboda marayu, muna roƙon.